Taron wa'azi. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First gram. Matarango. Alhamdulillah. A'a, sai a nan fa, an tara gaban nan kwata. Wannan a nan kawai, yawwa. Wannan ɗin shi na iya tsuntsuntowa. A gaskiya na yi farin ciki ƙwarai yadda na ga taron ɗan adam, dandazon matasa da dattawa, ana zaune cikin nutsuwa don a saurari wa'azi na addinin Musulunci. Wannan yana nuna mana cewa lallai ƙasar Ghana akwai wani abun albishir na musamman dangane da ci gaban Musulunci da ɗaukakarsa. Kuma wannan babban birni na Accra, kullum malamai suna zuwa wa'azi, suna ganin addini yadda yake ci gaba, musamman yadda matasa suke ƙoƙari zuwa wa'azi, sauraron wa'azi. Ba abin da za mu ce sai mu ce Allah muku albarka. Kamar yadda Malam Sheikh Muhammad Umar, Imam na wannan masallaci, hafizahullah, ya yi bayani, akwai malamai da yawa da za su gabatar da wa'azi. Kawai ni na tashi ne a matsayin shimfiɗa, don na nemi uzuri ma ba sai na yi wa'azi nan ba, amma dai aka ce na taso na ɗan taɓa kaɗan. Shawarwari ne nake so zan ba wa ‘yan uwana samari matasa da su kamar haka. Ku sani cewa ya ku matasa, rayuwar da ta fi kowace rayuwa tsada, lokacin da rayuwa take da tsada, take da muhimmanci ga ɗan adam, shi ne lokacin da yake matashi. Kana da sauran ƙarfinka, tsufa bai kashe ka ba, ciwo bai kwantar da kai ba, shekaru ba su galabaitar da kai ba, kana nan kana cikin lafiyarka, kana nan
Da jin cewa a shirye kake za ka ba wa Allah gudumowa da ranka, da lokacinka, da dukiyarka, da dukkan abin da Allah ya hore maka. Ka yi amfani da lokacinka kafin rashin lokaci ya same ka, kamar yadda manzo Allah yake faɗa a hadisi ingantacce, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Daga cikin lokutan da aka ce ka ci ribarsu guda biyar kafin biyar su same ka, akwai shababaka qabla haramika. Ka yi amfani da lokacin samartakanka kafin lokacin tsufanka. Duk saurayin da bai yi amfani da lokacin samartakansa ba, wallahi zai yi da na sani, sai ka cize yatsa, za ka yi kuka ranar da kukan baya amfani a gare ka. Kar ka lalata rayuwarka, ka zo daga baya kana neman ka dawo ka gyara, gyaran ya gagara.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
To ka ji.
كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Wannan alaramman da ba dan da ba dan mazan ce gaskiya kana da mugunta. Yanzu ana maganar samartaka, ka je ka jawo ayar mutuwa saboda Allah.
Ina ta lallaba yan uwana mutane na su taho mu je, to kai ka gama kashe su, to me amfanin wa'azin za mu kare? Ka kai su kabari. Fi sabilillahi. Ni ba zan muku maganar mutuwa ba gaskiya yanzu. Dan ba wani harkar mutuwa mu yanzu a nan, dan Allah ta tafi ta yi gaba, ba ita ake magana ba. Haka kawai ana zaman lafiya ka gayyato mana mutuwa. Ka ji saboda keta irin na alarammomi gardawa, wai hatta idza jaa ahaduhumul maut, wai har sai ɗayan su mutuwa ta zo. Ai za su tuba, za su gyara kafin mutuwa ta zo, kai kuma gaggawa. Kada mutum ya zo ya nadama ya yi da na sani. Kafin ka mutu ma za ka ga ɓacin rai, za ka ga damuwa, za ka ga baƙin ciki. Wallahi wannan duniyar sai ta koya maka hankali, matuƙar ba ka yi amfani da damar da ka samu ba. Duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tafi ya bar su, majoritinsu gaba ɗaya ba su da shekaru na samartaka, su ne suka fi kowa yi wa addinin Allah hidima. Wani an naɗa shugabanci shekara 21, wani an naɗa shekara 18, wani shekara 25, wani shekara kaza, wani shekara kaza. Su tafi garuruka, su riƙe garuruka da ƙananan shekarunsu, suka zama manya alhali shekarunsu ƙanana ne, saboda sun samu tarbiyya islamiyya. Duk jihadi da Annabi ya yi, duk yaƙuƙa da manzo Allah ya yi, mafi rinjayen numbers wanda suka taimaka masa su ne samari matasa, su ne gishirin tafiyar, su suka ba da jininsu. Musuluncin nan ya ɗaukaka yau har ya zo ƙasar Ghana, birnin Accra. Da yau ba su ba da lokacinsu ba, da musulunci yana cikin wani yanayi. Kai yau sai dai a karanta maka tarihi ka ce Allahu Akbar, amma kuma baka shirya ba da rayuwarka da kanka ga addinin Allah ba. Idan ka duba tarihin sahabbai, mazansu da matansu, ba wani wanda ya bari lokacin samartakansa ya wuce masa face sai da ya ci moriyar wannan ƙarancin shekaru nasa da lokacin samartakansa, ya yi wa Allah abin da ya kamata ya yi wa Allah. Daman ai imani da riko da addini da kama da'awa da taimakon musulunci, ai samari su ne suke fara runguma. Innahum fityatun.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Haka dai.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Wato Allah nan yana so ya nuna mun shi ma fa matashi ne. Ba ku lura ba ga ayar da na tabo sai je kamo wani wuri ko? To za mu daidaita nan gaba da kai, ka shirya. Allah tabaraka ta'ala ya mana bayani akan Ashabul Kahf. Ai su ne matasan, shi yasa Allah ran ya kamo mana daga gaba. Ashabul Kahf, ku je karanta tarihin su kamar yadda malamai suka yi bayani. A ciki Ubangiji tabaraka ta'ala ce samari ne matasa, amanu bi rabbihim.
إنهم فتية آمنوا بربهم
وزدناهم هدى. Matasa ne suka yi imani da ubangijinsu, Allah ya ce muka ƙara musu shirya. Ashe idan saurayi ya taso ya ce ya shirya zai yi musulunci, zai addini, sai Allah ya daɗa ƙarfafansa, sai Allah ya daɗa taimakonsa, sai Allah ya daɗa tallafa masa, sai Allah ya daɗa riƙo da hannun shi. Cikin shawarwari da yake so na bawa samari matasa a gurguje shine na farko ilimi. Wallahi duk saurayin da yake so ya rayuwa mai yanci, rayuwa mai mutunci, ya zama mu'azzazan mukarraman baina qaumihi, abin girmamawa, abin karamci da ɗaukaka a cikin mutanensa, To yi ƙoƙari ya samu ilimi. Ilimin nan guda biyu, da ilimin addini da ilimin zamani. Na ce ilimin zamani ya hada da ilimin sana'a, ilimin boko, duk wani ilimin da zai taimake ka akan duniyarka a matakin farko. Allah bai haramta ma ba, ka je ka nema. Ku yi karatu, kada ku kashe kanku kuna raye. Akwai waɗanda matattu ne. Malamai suka ce aljahilu mayyitun walau kana hayyan. Jahili mushe ne, matacce ne, ko da yana raye yana tafiya a bayan ƙasa. Kar ka kashe kanka, ga ka kamar baka. Malamai suka ce kafa bil ilmi sharafan an yadda'ihi man la yutqinu. Ya ishi ilimi ɗaukaka da sharafa wanda bai iya shi ba, wanda bai da ilimi yayi da'awar shi mai ilimi ne. Saboda muhimmancin ilimi, har wanda bai da shi sai ya ƙarya shi mai ilimi ne, saboda ilimi kwalliya ce, ilimi ɗaukaka ne, ilimi matsayi ne. Jahili yana so a ce masa malami. Yau sau da yawa fa za ga mutum yana tafiya a titi, komi bai sani ba, sai ka da ana malam, sai ce na'am. Amma za ka ga jahili, wa kafa bil jahli zamman, ya ishi jahilci abin ki, abin zargi. Wanda yake jahili ne amma baya so a danganta masa suna na jahilci. Yanzu kamar jahili yana tafiya a titi, ka ce jahili, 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 bai zai ba juyo ba, ba zai juyo ba. Amma in ka taba kafaɗarsa ka ce kai jahili ana magana, ina jin sai dai da kutufo za ku rabu da shi, zai buga maka naushi ne. Amma fa shi jahilin ne. Me yasa? Saboda ba a son jahilci. Ko wanda yake cikin jahilcin baya son shi. Allah ya yi ta gaya mana a cikin Alƙur'ani mai ilimi. Ilimin farko ilimin sanin Allah, ilimin tauhidi. Fa'alam annahu
فاعلم أنه لا إله إلا الله.
Haka dai.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Fa'alam, Allah ya ce ka sani, kai ilimi shine ka je kai karatu. Ya za ka yi ka sani in baka je makaranta ba? Bai zai yi ka sani ba in baka je makaranta ba. Ya za ka san Allah cewa la ilaha illallah ne ko la ilaha illa huwa ne idan baka je makaranta ba? Da haka kamar aya ce a ciki, haɗa kayanka, tattara, fita, tafi makaranta, je kai karatu ka san Allah. Idan ka san Allah, sai kuma ka san duniyar da za ka rayu a cikinta ka bauta wa Allah. Ilimin sana'a, ilimin kasuwa, ilimin mu'amala, ilimin zamantakewa, da dukkan sauran ilmumuka na addini. Fita ka je ka koyo a duk inda za a koya maka. Babu girma, babu girman shekaru akan zuwa makaranta. Yanzu a bayana ɗin da akwai dattawan da sun haife ni, sun ma yi jika da ni, amma suna zaune. Ya kamata yanzu suna gida suna kwance, amma tun da neman ilimi ne sun fito, sun baro gidansu, suna zaune, suna so a ƙare su, su san Allah. Daga cikin hanyoyi da ake samun ilimi shine a je makaranta, sannan a je wa'azi, a saurari karatu. Yanzu duk nan ko almajirai ne, duka kun taho neman ilimi ne. Ba wanda zai tafi daga nan face sai ya ƙaru da karatu, sai ya ƙaru da wani abu na ilimi. Ka haɗa wannan da wanda yake zaune yana danne-dannen wayarsa, ko yana kallace-kallace na banza, ko yana can yana gurin 'yan mata, ko yana gidan shaye-shaye, ko ma yana buge ya sha ƙwaya. Ka haɗa wanda ya zo ya zauna yana ji ana ja masa ƙur'ani, ana fassara masa shi, ana ja masa hadisi, ana masa bayani.
To ina kira ga samari matasa, ku nemi ilimi, ku yi karatu, don annabi ma Allah ya umarce shi da yi karatu. Akwai aya? Kaga rawar kan da kake shi yasa na gaya maka bi a hankali.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yau wace bismillah kuma tun da ka fara karatu?
باسم ربك
الذي خلق. To الإنسان من علق.
خلق
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Stop. Ku kula da kafarsa, rawa take yi. Saboda ya gigice sai ya jawo bismillah. Amma na masa uzuri, ai so yake ce farkon aya a farkon sura ce, shi yasa ya bismillah. Allah ya ce iqra. Ko ban fassara maka ba, ka san me ake nufi da iqra? Yi karatu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ba umarni, mu kuma aka ce mu koyi da shi. Kai ma wannan matashi da ke gabana ina ce da kai iqra, yi karatu. Kalli da Qur'ani ya zo bayani ayi karatu, sai bar ƙofar abu da yi ta karatu kawai, yi karatu kawai, ka karanta karanta karanta, saboda ilimi mai alheri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da aka yi masa wannan wahayi sai ce ma ana bi qarin, ni ba mai karatu ba ne, ban iya karatu ba. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Mala'ika ya ce da shi, Allah ya ce a gaya ma ka yi karatu da sunan Ubangijinka da ya yi halitta. Ka ji tauhidi. Ba shine nace maka farkon karatu shine ka san Allah ba? Kaji shi ma cewa aka yi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Ubangiji shine halicci dan adam, ya halicci mutum daga digon mani, ya mai da shi gudan jini, ya mai da shi tsoka, ya mai da shi, ya hura masa rai. Tsoka irin wacce zaka tauna a miya, kowanne mu sai da yi wannan marhala. Har yau ya mai da kai ga kana zaune har da ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, hankalinka ya kwanta. Yi karatu. Allah shi ne ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Aya tana nufin duk wanda ya tafi makaranta to Allah zai koya masa abin da bai sani ba. Duk wanda ya yi haƙuri bai girman kai ba ya tafi makaranta, to Allah sai ya sanar da shi abin da bai sani ba. Damar ribar makaranta ka ƙaru da abin da baka sani ba. Jahili ya yi asara. Wani malami ya ce aljahlu da'un qatilu wa shifa'uhu amrani fi tartibi muttafiqani nassun min alqur'ani aw min sunnatin wa tabibu zaka al'alim rabbani. Yace jahilci cuta ce mai kisan kai. Na zuba na gaya maka ba za ka zo kana tafiya kana mace gawa ce take tafiya. Jahili kamar gawa ne take tafiya. Da'un qatilu, cuta ce mai kisa, sida ce, kanjamau ne, AIDS ne. Zaman jahilci, ba ka da kima a cikin mutane, ba ka da daraja a cikin mutane. Ilimi ko na tonan shaddar kashi ne ina da daraja. Ilimi ko na yasan kwata ne ina da daraja. Ilimi ko na shara ne ina da daraja. Amma mutum ya zama bai da amfani a duniya. Ƙwaƙwalwa Allah ya baka ita baka ci moriyarta ba. Allama al-insana ma lam ya'lam. Allah ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Babanmu annabi Adam, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yi bayanin girmansa da matsayinsa a wajen mala'iku, da me ya fifita shi? Da ilimi. Za ka iya kawo ayoyi?
وعلم
Muje, muje.
ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
To ba ita nake so ba. Wa iz qulna lil mala'ikati.
وإذ قلنا للملائكة
Ci gaba mana a.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا.
Haka.
فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Taka birki. Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku su yi sujjada wa Adam. Wane ne Adam? Annabi Adam alaihi salam. Ku yi masa sujjada. Fasajadu, duk mala'iku suka yi sujjada, illa Iblisa, banda Iblis. Akwai maganganun malamai, shin Iblis ɗin yana cikin mala'iku ne ko baya cikin mala'iku? Wata magana ce wannan daban. Almuhim, duk mala'iku sun yi sujada amma banda Iblis. Wa Iblis? Shedan. Wa shedan? Maƙiyinmu, aduwi, abokin gaba, wanda ya sha alwashi sai ya halakar da mu, ya kai mu wuta. Ya ce shi ba zai sujada ba. Shine halitta ta farko da ta rena Allah. Allah ya ce ayi, ya ce ba zai yi ba. Kala ya Iblisu ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al'alin. Allah ya ce ya Iblis, me ya hana ka kai sujada da abin da na halitta da hannayena? Girman kai kake ko kana cikin waɗanda suna ganin su maɗaukaka ne? Allah yake gaya wa shaiɗan kai, ya ce ba zai yi ba. To malam, duk mai ƙin bin dokar Allah almajirin shaiɗan ne, kamar Allah ya ce ayi ne, ya ce ba zai yi ba. Da shi shaiɗan da almajiransa duk ‘yan wuta ne. Wa kana min alkafirin. Idan ka ji an cewa ne kafiri, wanda ya juhud, ya ƙi bin abin da Allah ya ce, ya ƙi imani da abin da Allah ya faɗa, Allah ya ce ya zama cikin kafirai. Bayan nan sai mai faru arama?
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا.
Ban ji ba fa.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة.
Su biyu.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما.
Dakata. Wai jama'a ku taimaka mu. Wai wakula ne ko fakula? Ku taimaka mu. Allah ran ma ya ce wakula. Wakula ne ko fakula? Ban ji ba. Arama, wakula ne ko fakula? Ka yi haƙuri, kai ka tsokane ni. Tun da aka fara karatun nan kake latsa ni. Ni ma na ce sai na rama, in ba ban haƙuri ba har mu gama karatun nan yau sai na gigita ka. Ha kawai ka rinka ja mun ayar da ban nema ba, nema kake ka taka mun birki a hanya ko? Wallahi in dai ba bani haƙuri ba, a haka za mu gama karatun nan. Allah ya ce ya Adam uskun anta, zauna kai da matarka gidan aljanna. Malam, kaji asalinmu, da ba dan maƙiyinmu azzalimi, macuci, abokin gaba, adu ladud ba, da dukkanmu gaba ɗaya da muna gidan aljanna. To amma sai fara jayayya da ubanmu annabi Adam. Allah ya ce ku ci daga cikin waɗannan bishiyoyi, ko daga cikin wannan aya, ku shiga ku zauna a cikin wannan A gidan aljanna, uskun anta wa zawjuka aljanna, ku ci ku sha iya abin da kuka dama, amma ga wata bishiya can kar a taba ta, kar a ci. To dama wannan shine ibadar ai, yi kaza bar kaza, al'amru wan nahyu. Haka aka kara gaya wa annabi babanmu annabi Adam. Ina me ya faru?
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
To me shaidan ya musu?
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
Kaga ya yaudare su.
وقلنا اهبطوا
Ka bani haƙuri fa. To mu ci gaba, mu ci gaba.
وكلا منها حيث شئتما ولا
Kai kai kai, kuma duk maimaita za ka yi.
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Mu je.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Haka. Ka gaskiya ka burge ni yanzu ka, wallahi. Allah ya saka da alheri. Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه.
Haka.
إنه هو التواب الرحيم.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Yawwa, yayi, yayi. Yanzu a cikin wannan ayoyi da arama ya karanta mana, kun ga Allah ya yi bayanin matsayi da daraja annabi Adam ko? Da irin yadda ya fifita shi, da irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa shi da shaiɗan. Shaiɗan ya yi taurin kai, ya saba wa Allah, ya yi girman kai, ya ƙi ya bi annabi Adam. To muhallin shahid, abin da nake so mu ɗauka a nan kafin na je inda za mu je. Babu wani abun mamaki ga wanda yake da ilimi idan ya samu mahassada. Ba wani abun mamaki ga mai ilimi idan wani ya rena shi. Babu wani abun mamaki ga mai ilimi idan wani yana masa baƙin ciki. Wa ya fara yi? Shaiɗan ne ya fara yi. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zo fifita annabi Adam bayan wannan, sai ya fifita shi wato da ilimi. Sai ya nuna wa shaiɗan cewa annabi Adam ya fika da ilimi. Kuma Allah ya sa aka gwada shi, aka ga shi mai ilimin ne. Allah ya kimtsa wa annabi Adam sanin sunan komai a duniya. A riwaya aka ce hatta alqas'ata wal qusai'a, duk wani abu da ka sani a duniya sai da Allah ya kimtsa wa annabi Adam sunansa. Shine dan Adam da aka halice shi sai yake sa wa abubuwa suna. Me sunan wannan ƙarfe? Me sunan wannan microphone? Me sunan wannan hula? Me sunan wannan kunne? Me sunan wannan anini? Me sunan wannan wuta? Me sunan wannan kamera? Me sunan wannan waya? Me sunan wancan? A'a. Za ka yi mamaki yaya aka yi ɗan adam duk abin da aka sai sa mai suna. Wa allama Adam al-asma'a.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا
Ya kasance da Allah ya sanar da Annabi Adam dukkan sunannakin komai, sunan komai Allah ya sanar da shi, sai ya kira shi, sai aka kawo kayayyakin ko komai ɗin a wannan lokaci, aka bijirar da su ga mala'iku. Allah ya ce, ku ba da sunan waɗannan abubuwa, ku ambaci sunan waɗannan abubuwa idan kuna ganin cewa an halicci wata halitta ne da kuke ganin tafi ku, ko kun fita, ko sai da aka halicce ku kafin a halicci Adam. An bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Mala'iku suka tuba, suka girmama Allah, suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. Ashe Allah shi ke sanar da ɗan adam ilimi. Ashe idan ka ga mutum yana da ilimi, to Allah ne ya zaɓe shi a cikin al'umma, ya ilmantar da shi ko ya sanar da shi ko ya taimake shi akan hanyar ilimi. To me yasa za ka yi hasada da shi? Me yasa za ka yi faɗa da shi? Yanzu mai ilimi bai kamata ka dama masa fura da nono ka gaishe shi ba, amma sai zama abokin gabanka shine mai ilimi, abokin faɗanka shine mai ilimi. An bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Sarki ya tabbata gare ka, ba mu da wani ilimi sai abin da ka sanar da mu. Kenan shi ma Annabi Adam kai ne ka sanar da shi. To a nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita Annabi Adam da ilimi. Annabi Adam shine ubanka, shine kakanka. To me yasa duk ɗa na ƙwarai ya gaji gidansu? To me yasa samari yau suke zama cikin baƙin jahilci? Ba ilimin addini, ba ilimin zamani, ba ilimin sana'a. Mutane su zinka zaman banza, jahilci. To ya za ka yi ka samu matsayi a cikin al'ummarka? Kana da lokaci, kana da dama, ka yi amfani da lokacin da ka samu kafin lokacin ya ƙure maka. Yanzu ka manta falalar ilimi? Manzo Allah yana cewa innal alima la yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta al-hitanu fil ma. Malami masanin Allah, duk duniya, duk abin da ka sani na duniya, yana neman masa gafara, yana ce Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa. Ku ji wannan hadisin jama'a. Malami masanin Allah, komai da ka sani a duniya yana neman mai gafara. Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa. Wutan nan tana neman wa malami gafara, karfen nan yana neman wa malami gafara, itatuwan nan suna neman wa malami gafara, ruwa yana neman wa malami gafara, inuwa tana neman wa malami gafara, ƙarfe yana neman wa malami gafara, wane ne yana neman wa malami gafara. Kai kai kai, Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Annabi ya ce hatta alhitan fil ma, hatta kifi. Ka san adadin kifi a ruwa a duniya? Yawan kifi ya fi yawan ɗan adam. To hatta kifi da ke cikin ruwa, duk wani ruwa da ka sani a duniya da kifin da ke ciki, kifi yana cikin ruwa yana cewa Allah ka gafarta wa malami mai karantar da mutane. Wai sai wani yawa ya gari shi kuma bai da aiki sai dai ya rinka kiran malaman addini yana zagi. Ba ku lura ba? Ba ku ga yayin da ake yanzu ba kenan? Sai a kira malaman addini, malami na addini, malami mai da'awa, malamin da duniya ta shaida da mutuncinsa da darajarsa da iliminsa da hidimar addininsa da karantarwarsa, sai a liƙe hotonsa, wani ya zauna yana ɗura masa ashar. Ba ma fa wai abu na zagi zagi. Malamin nan yana da 'ya'ya, malamin nan yana da mata, malamin nan yana da dangi, malamin nan yana da 'yan uwa, ko da bai da ɗalibi ko ɗaya, ko don kunyar waɗannan ya kamata ka zage shi. Yanzu a social media abin da ake yi, sai mutum ya ɗauko malami yana magana sai ya nuna shi saboda ya iya danne-dannen waya, sai ce ƙarya kake yi.
Yaushe wannan al'umma za ta yi albarka? Yaushe wannan matasa masu wannan ɗabi'a za su zauna lafiya? Amma malamin addini da yake shine bai da gata, ba wanda zai bi kadansa. Abun bakin ciki, abu mai ciwo, wai sai an zage ka, wai sai mutane wai sai su rinka turo maka zagin da aka yi maka. Kullum dan rashin mutunci mutum sai ga ya turo maka wani bidiyo, ko comment ba zai ba, kana buɗewa sai ga kai ake zagi. Ko ma ya ce malam kai haƙuri gashi an zage ka. Ni ina ganin duk wanda zai zo ya ga zagin malami ya ɗauka ya aika masa, kai baka rama masa ba, kai baka yi masa addu'a ba, kai baka ka tura mai, to me kake so yi? So kake rama zagin? Daman wannan hanya ce duk wanda ya shige ta ya san me ya shiga. Mu da sauƙi ma ai, annabawa da ake kashewa, annabawa da ake kwantarwa a yi wa mutum yankan rago, annabawa da ake musu kaza, me ba a yi wa annabawa ba? To amma abin tausayi shine wai mutane yanzu har sun saba da jin zagin malami da cin mutuncin malami. Kuma wani abun bakin ciki, kaskantaccen mutum, wulakantaccen mutum, tozartacce a cikin al'umma, wanda bai da daraja, bai da kima, bai da mutunci, wai shine zai kira malamin addini shahararre ya zage shi. Kai ka ce malamin nan bai taɓa karantar da kowa ba. To wannan kun san me yake nunawa? Ana so a nuna mana ilimin addini bai da daraja, kuma ana so a nuna mana nan gaba shagaltuwa da harkar karantarwa da da'awa, wannan al'umma ta wannan zamani kenan suna mai da masu da'awa, masu karantarwa suna cikin wulakantattun mutane a ciki, kuma an buɗe ƙofa ga maƙiya. To ɗan uwanka musulmi almajiranka ya fito ya zage ka, to in wani arne ya zage ka za ka yi magana? Idan wani maƙiyi ya tsare ka a hanya ya ce zai kashe ka, za ka yi magana? Tunda an zage ka an yi shiru, nan gaba me za a yi? Sai a tsare hanya kurin a yaƙe ka. Wannan al'umma ta wulakanta ilimi, ta tozartar da ilimi. Da haka ya ku samari matasa, daga cikin hanyar da za ku kashe kanku kuna raye shine zaman jahilci. Kuma yau mutumin da annabi ya ce komi yana neman masa gafara, kai kuma ka zo kana zaginsa, akwai tambatsatsa irinka? Akwai mara albarka irinka? Za ka iya kwatanta zagin da ka masa da istighfarin da ake masa? Allah ramma, ko akwai wata aya da take magana akan falalar ilimi?
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
To fa.
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Haka.
والله
Cewa ne haka karata.
والله بما تعملون خبير.
Kaga na yafe ma, ka kwantar da hankalinka, ka daina tsorata, mu yi karatu kawai saboda Allah. Ka zama my friend, kar ka damu. Muhallin shahid, Allah da kansa ya ce ya ku samari, walladina utul ilma darajat, wanda Allah ya bawa ilimi suna da darajoji ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, uncountable. Yanzu baka so ka shiga wannan layin? Allah ne fa da kansa ya ce masu ilimi masu daraja ne. Yanzu sai na daɗa ja maka wata aya ya kai matashi akan ka je ka nemi ilimi. To ilimin na zamanin ma muna baya, duk wani abu na ƙere-ƙere da ci gaba mun yi baya. Musamman mu Afirka, Turawa suna ganin mu kamar dabbobi muke. Muna da ƙwaƙwalwa, muna da basira, babu ƙasar da za mu je mu yi karatu ba tare da mun yi fice akan wannan karatu ɗin ba. Wannan na'am, amma an kashe ƙwaƙwalen yaranmu da shaye-shaye. Shine shawarar da nake so na baku na biyu.
Wallahi samari matasa, ku sani cewa harkar shaye-shaye ajanda ce. Kun san ajanda? Plan. Kun san plan? Wani abu ne da aka tsara mana shi musamman a samarinmu na ƙasashenmu na Afirka. Allah ya yi wa ƙasashen Afirka duk wani abu na arziki da ka sani. Wallahi Allah ya yi shi a ƙasar Afirka. Muna da mai, muna da ruwa, muna da iskar gas, muna da zinari, muna da azurfa, muna da uranium, muna da cobalt, muna da, muna da, muna da, muna da, muna da. Babu abin da ba mu da shi. To amma sai aka ƙara mana kuma da jahilci, basira ta ƙere-ƙere. Duniya ta ci gaba da ƙere-ƙere, duniya ta ci gaba da ƙirƙire-ƙirƙire, wanda ya kamata gwamnatocinmu su taimaki samari matasa su yi ilimi na zamani, su rinka creating abubuwa na ƙere-ƙere, kamfanoni, samar da abubuwa sababbi. To amma ya laita, wai har yau wai gadon da za mu kwanta sai mun je Dubai mu siyo shi, gadon da za mu kwanta sai mun je kaza mu siyo shi, ƙofofin ɗakunanmu sai mun je ƙasashen Turai mu siyo su, sai mun je Taki mu siyo ƙofa, kaza ɗinmu sai mun je kaza. Har mutum ya zo yana maka alfahari cewa na gina gidana gaba ɗaya babu wani kaya da ba na Turai ba ko ba na kaza ba. Alhali duk abin da aka yi, mutumin ya gudu fa, ko sallama babu. Allah ya sauwaƙe. Yaran ma yanzu abin da za ka yi min kenan? Mun ci baya, amma mu ne gaba a shaye-shaye. Yau duk gidan kurkuku, gidan kaso, idan ka je ka shiga a duk ƙasashenmu nan na Afirka, wallahi waɗanda suke participant ɗin, waɗanda suke cikin gidan kurkukun, wallahi yara ne matasa, wanda ya kamata a gan sun haddace Ƙur'ani, ya kamata a gansu a jami'o'i, ya kamata a gansu a cikin gona suna aiki, ya kamata a gansu suna hada-hadar kasuwanci. An lalata tunanin matasanmu da shaye-shaye. Duk inda ka ga ɓarawo, to yaranmu ne matasa. Mai tsare hanya yaranmu ne. Ɓarawon takalmi a masallaci yaranmu ne. Ɗan sane yaranmu ne. Mai neman mata yaranmu ne. Mai ɗauke-ɗauke a shago yaranmu ne. Mai tsallaka gida yaranmu ne, matasanmu ne. Mai zuƙar wiwi matasanmu ne. Gidan giya matasanmu ne. Wane ne matasanmu ne. Idan 'yan mata ne mazinata, matasanmu ne, yaranmu ne 'yan mata. To yanzu da haka za mu ci gaba? Da haka za mu ci gaba? Mu kashe kanmu da ƙwaya? To yanzu kai da ka zama ɗan ƙwaya, yaya za a yi ka zama abin alheri, albarka a cikin ƙasarka? Duk inda ɗan ƙwaya yake, in ka kuskura ka kashe rayuwarka da shan ƙwaya, wallahi ƙwaƙwalwarka mutuwa take, ba ta tashi. Ko ka tuba da ƙyar kai wani abin kirki, haka za ka ƙare. In ka ci sa'a ka samu wani aikin shara ka ƙarasa a can, saboda ai ƙwaƙwalwar ta mutu. Ƙwaya kashe ƙwaƙwalwa take yi. To suna sane da illolin ƙwaya a tattare da ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Don haka tunda muna da musulunci, muna sallah, muna karatun Qur'ani, muna hadda, muna abubuwa da yawa, bari su kawo mana abin da zai cutar da mu, shine su zubo mana ƙwaya. Yau duk ƙasashenmu na Afirka ɗin nan babu inda ba a rikici da yaran mu matasa akan shaye-shayen ƙwaya. Yanzu har yanzu ba ku farga ba? Ku je ƙasashen Turawan ku ga haka yaran su suke. Na'am, suna da mabarnata a cikinsu, amma ba irin yaranmu da suka mai da ƙwaya abin alfahari ba. In ka ji an fasa cikin wani a titi, wallahi matasanmu ne. In ka ga mummunan aski, yaranmu ne, matasanmu ne. In ka ga mutum da yagaggen wando yana tafiya da manya-manyan aljifai, aljihu wajen guda 15 ba ko kwabo a ciki, ɗan banza, komi babu. Zagi a titi, mutum ya zauna, duk motar da ta wuce sai ce wai Allah ya isa kuɗi na. Allah ya isa kuɗinka a ina? Ko da mutum ya wuce da mota sai a ce kaga ɓarayin gwamnati. To kai me kai? Ba abin da kai.
Ta'addanci yau da ake yi a ƙasashenmu na Afirka, zubar da jini, satar mutane, barna, ƙone-ƙone, halakar da ɗan adam, tijara, sayan mutum da sai da shi da cinikinsa, gaba ɗaya yara ne matasa 'yan shekara 10, 20 da wani abu. Wallahi duk su aka ribata, aka sa su a daji, aka ba su bindigogi suna kashe mutane. Ka kama mutum, ka sa wuka ka yanka shi yankan rago, a baka ƙwaya ka sha. Ka kama mutum ka riƙe shi, ka ce ko a kawo maka kuɗi ko ka harbe shi ko ka kashe shi. Idan ba a kawo kuɗin ba, ka sa kunamar bindiga ka harbe shi. To wace irin rayuwa za ka yi? Za ka tabbata ne a daji? Duk tsiya sai ka dawo wata rana. Wallahi malam, duk wannan plan ne, tsari ne aka mana. Ƙasashen da ba sa son mu, maƙiyanmu, suka yi amfani da jahilcin matasanmu, ba sa karatu, don haka suka tura ku daji, suka ba ku bindiga, ba kwa karatu, suka ba ku ƙwaya, kuka sha ƙwaya a cikin gari. Wani ya tafi daji yana barna, wani an bashi a cikin gari yana shan ƙwaya, wani kuma aka koya masa sata da haura gidan mutane. Allah shiryar da mu, Allah ganar da mu, Allah kuma ya sa mu dace. Ina muku addu'a ya ku matasa, Allah muku albarka. Wannan ƙasa ta mu ta Ghana, Allah sa mata albarka. Allah ya bada lafiya da zaman lafiya. Allah ya kwantar da hankalinmu, Allah ya ƙara arziki. Matasan wannan ƙasa, Allah ka ba su abin da za su yi, ka ba su sana'ar da za su yi, ka ba su ilimi, ka ba su wayewa, ka ba su ci gaba. ‘Yan kasuwanmu, Allah ya ƙara musu arziki, Allah ya ƙara musu yalwa. Malamanmu masu da'awa, Allah ya musu albarka, Allah ya ba su kariya a duk inda suke. Allah kuma ya samu gama duniya lafiya. Zaɓe da ake tunkara za a yi nan da ‘yan kwanaki ko satuttuka, Allah sa a yi lafiya, Allah sa a gama lafiya, Allah ya kiyaye rayukan mutane, kuma Allah ya bayar da zaɓi nagari, Allah kuma ya zaunar da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Abdallah Gadon Kaya, mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun ji dai ya yi muna bayani akan matasa a nema ilimi. Saboda in mutum bai samu ilimi ba, karshe zai koma kaman dabba. Zai koma kaman dabba. Ta'allam فليس المرء يولد عالما وليس أخو علم كمن هو جاهل، فإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت إليه الجحافل، وإن صغير القوم إن كان عالما كبير إذا ردت إليه الجحافل. Saboda shi ilimi yana daraja mutum, kuma ka yi hankali, kakka zama kana zagin malumma. Zagin malumma, lahmul ulama masmuma. Muna da wani bawan Allah bai da aikin komi she zagin malumma. Karshensa a cikin bahaya salanga, a cikin toilet ya fadi, cikin bahaya ya fadi tsakan dare, ba wanda zai fidda shi har ya mutu cikin yayi mu. Kamar yadda muka shaida muku, sauran bakinmu sun iso. Muna tare da Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, muna tare da Alaramma Nasiru Gwandu, muna tare da Ahmed Suleiman, haka kuma muna tare da Na'ib Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Sheikh Muhammad Kamil Muhammad. Dukkansu sun iso, Allah ya saka musu da alheri. Ba da bata lokaci ba, za mu kirawo malami na biyu, ba lokaci. Na'am, ga shugaban tafiya gaba daya, wa ma ansanihu illa shaitan. Shaitan ya mantar da ni, shugaba na Izala, a Doktor a Sheikh Bala Lau, Abdallah Bala Lau, Allah ya ja zamaninsa, Allah ya bashi lahiya. Gwagwarmayan da suke, Allah ya ja zamaninsu. Ni na je Najeriya, Abuja, wata daya ina tare da shi wurin nan, kuma na ga irin hidiman da suke yi. To Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa sakamakon shine aljanna. Bayan Allah, malami na biyu shine kwamandan Hizba, Muhammad Amin Daurawa tare da Alaramma Ahmed Sulaiman. Ahmed Sulaiman, falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Lahadi, 27 ga watan 10, 2024, na jin 23 Watan Rabi'u Thani, hijira 1446. Muna cikin unguwan Ashama ko garin Ashama a cikin wannan babban birni na Akara a wannan ƙasa ta Ghana. Allah ya gane da mu alheri. Allah ya sa mu ji alheri. Tare da manyan malamai da muka kawo ziyara wannan ƙasa ta zumunci ta musulunci. Muna fata Allah ya saka mana dukanmu da alheri. A kasancewan Sheikh Abdallah Usman Gadon Kaya ya yi mana jawabi akan mahimmancin matasa da kuma hatsarin da matasa suke fuskanta, wanda da ya samu lokaci da ya ƙara gaya mana wasu abubuwa. Allah ka shirya mana da matasanmu. A ni abin da zan yi magana a kai shine darussa daga rayuwar Sayyiduna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Abin da zan yi shine zan ba Alaramma dama ya karanta min aya guda ɗaya a cikin Suratul Tauba. Daga nan sai in na nemi aya zaka karanta, saboda zan fito da darussa ne guda 20 daga rayuwar Sayyidina Abubakar Siddiq. So da ka aya ta 100 cikin Suratul Tauba.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه
والسابقون الأولون من المهاجرين.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
A cikin wannan aya ta 100 a cikin Suratul Tauba, Allah ta'ala ya yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, almuhajirun wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin. Allah ya yabi sahabban annabi sai ya kasa su kashi biyu. Akwai sahabban da ake kira almuhajirun, akwai sahabban da ake kira al-ansar. Wannan siffofi guda biyu, almuhajir da ansar, yana nufin wanda ya ƙaurace ma ƙasarsu da garinsu da yankunansu da dukiyoyinsu suka zo wajen manzon Allah domin koya musu aƙida, ya koya musu tauhidi, ya raba su da shirka, ya koya musu sunna, ya raba su da bid'a, ya koya musu adalci, ya raba su da zalunci, ya koya musu ilimi, ya raba su da jahilci, ya koya musu gaskiya, ya raba su da ƙarya, ya koya musu haɗin kai, ya raba su da rarrabuwan kai, ya koya musu san juna, ya ce da musu ƙyamar juna. Wanda ya ƙaurace ma ƙasarsu ko garinsu ko yankinsu ya zo gurin manzon Allah, shi ake kira almuhajir. Al'ansar shine wanda aka same shi a gida, mutumin Madina, shi kuma ya ce ma kai baƙo da ka baro garinku, ka baro ƙasarku, ka baro yankinku, ka zo don Allah, ka bar komai, ni kuma zan baka komai. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya gina abubuwa guda uku. Abu na farko shine samar da ukhuwa islamiyya tsakanin muhajirun da ansar. Sai Annabi ya haɗa ‘yan uwantaka, ya haɗa zumunta tsakanin muhajir wanda ya ƙaura, ansar wanda ya taimake shi. Wannan ‘yan uwantaka da Annabi ya ƙulla sai da ta yi ƙarfi ta kai har an fara yin gado da ita. Wannan ‘yan uwantaka da Annabi ya ƙulla sai da ta yi ƙarfin da mutum zai ce, ya kai baƙona, ɗan uwana a musulunci, ni ina da mata biyu, kai baka da mata ko ɗaya, ka leƙa ka ga tsakanin amarya da amarya da uwar gida, wacce kake so in sake ta ta yi idda ka aura? Ka leƙa gidana, zan raba biyu, ka ɗau rabi in ɗau rabi. Ga jari na, zan raba, ka ɗau rabi in ɗau rabi. Ga rumfata ta kasuwa, zan raba, ka ɗau rabi in ɗau rabi. Ina ka taɓa jin wannan a duniya in ba karantarwa Annabi ba? Ina ka taɓa jin mutum a duniya ya ce ma mutum kawai daga bakunta, ya ce masa ga matata guda biyu za su leƙo, ka kalli fuskarsu, ka zaɓi wacce kake so in saka ka aura?
Ina ka taɓa ji mutum saboda ya yi baƙo ya ce ga gidana zan raba biyu ka karɓi rabi? Ina ka taɓa ji mutum ya ce zan raba jarina in baka rabi, in raba kasuwata in baka rabi? Kuma tarbiyyar da Annabi ya ba Ansar kenan. Shi ko muhajiri sai ya ce ya haƙuri, ba na so, ba ni da buƙata, kai ni kasuwa in nemi nawa. Sa'id bin Rabi al-Ansari kenan da Abdurrahman bin Auf al-Muhajiri. Dalhatu bin Dalhatu, Abu Talha, Annabi yayi bako, sai ya ce masa tafi da shi gidanka, ka je ka bashi abinci. Da ya zo da shi gidansa, sunan matarsa Ummu Sulaimin, ita ta haifi Anas dan Malik. Sai ya ce na zo da bako. Ta ce yau gidan babu abinci, ni ma ba zan samu abin da zan ci ba yau, ni matar gidan, kai mai gidan ma yau ba abin da za ka ci. Abin da ya rage mana ɗan ɓurɓushen buhu shine wanda za mu raba, za mu dafa wa 'ya'yanmu. Sai ce to an yi bako, su ma 'ya'yan ba za su ci ba. Wannan abincin da kika dafa 'ya'yanki ki kawo a ba bako, ni mai gidan in kwana da yunwa, ke uwar gidan ki kwana da yunwa, 'ya'yan gidan su kwana da yunwa, a ba bako. Amma in aka ajiye bako abincin a gabansa ya ga ba ma ci, shi ma ba zai ci ba. Da haka ki yi dabara, in kin aje abincin ki kashe fitila, sai ki ce za ki je ki kunno fitilar da a ci balbalce. In kika tafi kunnowa sai ki zaman ki, ni kuma zan masa bismillah a duhu, sai ya zama shi kaɗai ke zura hannunsa abinci ke ci, ni bana ci. Wannan plan na abar yaran gida su kwana da yunwa, mai gida ya kwana da yunwa, uwar gida ta kwana da yunwa, a kawo abincin yaran, a bawa bakon, a kashe fitila, ya ci shi kaɗai bai sani ba, ba wanda ya sani sai Allah, sai su biyu da suka yi plan ɗin. Abin bako ya ci abinci, shi a zatansa kowa ma ya ƙoshi. Sai da suka wayi gari da safe ya kama hannunsa suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce ajiba rabbukum mimma sana'tum lailata. Allah ya yi mamakin abin da kuka aikata jiya. Sai bako ya ce me aka aikata jiya? Shi da sa an bashi masauki, an bashi abinci. Sai Annabi ya ce a gidan kai kadai ka ci abinci, mai gidan bai ci ba, uwar gidan bata ci ba, yaran gidan ma dabara aka yi musu su yi bacci da yunwa domin kai ka ci. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita ƴan uwansu akan buƙatarsu koda suna da buƙata, suna son abin sai su ɗauka su ba ɗan uwansu su haƙura. A yaƙin Yarmouk aka je manyan sahabbai guda uku rauni, sai aka kawo su aka kwantar da su, kowa yana buƙatar ruwa. Sai aka kawo na farko aka ba shi ruwa, sai ya ji na biyu yana buƙata, sai ya ce a ba na biyun, shi baya sha. Aka zo kan na biyu, na biyun ya ce a ba na uku, ni ba na buƙata. An zo kan na uku sai aka tarar ya cika, aka dawo kan na biyu aka tarar ya cika, aka koma kan na farko aka tarar ya cika. Duka haka suka rasu ba wanda ya sha ruwan. Saboda ba jama'ar wasoso ba ce, ba jama'a ce da ta samu tarbiyya akan kitabu wa sunna, wacce Annabi ya gina ta akan tauhidi, ya gina ta akan sunna, ya gina ta akan tarbiyya, ya gina ta akan ilimi, ya gina ta akan adalci, ya gina ta akan soyayya da haɗin kai da son juna da martaba juna da ƙaunar juna. Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. المؤمن للمؤمن، المؤمن مرآة أخيه، إنما المؤمنون إخوة. أبو بكر الصديق shine babban misali na tarbiyyar da manzon Allah ya wa al'umma. Abubakar Siddiq shine kyakkyawan misali na kiran da muke a koma kitabu da sunna ala faham salafil umma. Idan al'umma tana son ta gyaru, Al'umma tana son ta ci gaba, al'umma tana son ta yi daraja, tana son ta yi kima, tana son ta yi mutunci, tana son ta yi martaba, ta riƙe manzon Allah, ta bi manzon Allah, ta girmama manzon Allah, ta so manzon Allah, ta koyi da manzon Allah, aqidarta ta zama ta manzon Allah, ibadarta ta zama ta manzon Allah, halayen su zama na manzon Allah, mu'amalar su zama na manzon Allah. Laqad kana lakum fi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Fi rasulillah. Shi yasa Allah ya ce fi. Me ma'anan fi? Ciki, cikin aqidarsa, cikin ibadarsa, cikin mu'amalarsa, cikin halayensa. To annabi ne ya tarbiyyantar da Abubakar Siddiq. Abubakar, darasi na farko a kansa shine me ma sunansa ne? Abubakar yana da suna Abdullahi sunansa tun asali. Babansa Abu Quhafa, wanda aka fi sani da Uthman bin Amir bin Amr, wanda nasabarsa take tikewa ga Murrata ɗan Ka'ab ɗan Lu'ayi ɗan Fihir, Al-Fihir huwa Quraish. Shine mahaifin Sayyidina Abubakar, ya sa masa suna asali Abdullahi. Mahaifin Sayyidina Abubakar sunansa Uthman, amma ana masa alkunya da Abu Quhafa. Mahaifiyar Sayyidina Abubakar sunanta Salma bintu Sakhar, ana mata alkunya da Ummul Khairi. Wannan gidan, a nan gidan Abubakar ya fito. Mahaifinsa da mahaifiyarsa mutanen kirki ne, mutanen arziki ne, masu daraja ne, masu mutunci ne, masu kima ne. Suka fi Sayyidina Abubakar da shi da ƙannansa mata guda huɗu, su huɗu ne a gidan. Abubakar ya taso da mutunci da daraja da kima da kasuwanci da sana'a da aikin yi. Yace ban taɓa shan giya ba ko a zamanin jahiliya, tun kafin a haramta ta. Na ga wani ya sha ta ya tsugunna yana lasar kashi, sai na ce lalle mutum ba za sha giya ba. Abubakar Siddiq yana da alkunya guda biyar. Abubakar da ake cewa, ai ita Bakaru a Larabci yana nufin ƙaƙƙarfan raƙumi. Idan Balarabe ya ce maka abuwa ne, ba yana nufin ka haife shi ba, yana nufin ka zama zuwa ne. Abubakar ma'ana zuƙuwatin, ma'abocin ƙarfi na ɗauke rigingimin duniya. Abubakar Siddiq an siffanta shi a zamanin jahiliya da irin siffofin da Nana Khadija ta siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa tu'inu ala nawa'ibil haqq wa taksu al ma'dum wa taqru dayf. Abubakar Siddiq akan waɗannan halayen da Nana ta ce inna Allah la yukhzika abadan, akan waɗannan halayen Abubakar Siddiq ya taso. Da haka ana kiransa Abubakar baban ƙarfi. Bakar yana nufin ƙaƙƙarfan raƙuma wacce ake ɗora mata buhu kaza ta tashi da shi ba ta yi nishi ba. To wanda ya zama duk rigimar duniya, wanda ya haihu ya ce a bani rago, wannan ya ce gidana abin kaza, wannan ya ce zan yi tafiya bani da guziri, duk a zo gidanka a samu waɗannan abubuwan, to sai a kira ka Abubakar. Shi yasa malaman li'irabi suke cewa idan asalin kai ba mai irin wannan sifar ba ne, in an sa maka Abubakar to ba za a yi maka li'irabi ba. Shi sai a ce ja'a Abu Bakarin, ra'aitu Aba Bakarin, marartu bi Abi Bakarin. Amma kai in ba shi ba ne, sai a ce maka ja'a Abu Bakar, ra'aitu Abu Bakar, ra'aitu Abu Bakar, saboda baka da ƙarfin bayan da zaka ɗauki rigimar mutane. Na biyu ana kiransa Al'atiq, saboda annabi ya ce masa innaka atiqun minan nar, kai kubutacce ne daga wuta. Sannan ana kiransa Siddiq, mai gaskiya, saboda wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Sayyidina Ali yana cewa suna Abubakar ya zo a cikin Alqur'ani, an kira shi Siddiq, mai gasgata manzon Allah. Saboda wannan ake ce masa Abubakar Siddiq, ake kiransa Atiq. An ce an kira shi Atiq saboda kyan fuskarsa, ko an kira shi Atiq saboda annabi ya ce anta atiqun minan nar, ko an kira shi Atiq saboda babarsa bata samu ɗa namiji ba sai shi kaɗai. To wannan shine an kira shi Al-Awwah, Al-Awwahu, kamar da aka siffanta Annabi Ibrahim saboda yana da yawan kuka.
Yana da yawan kuka, nan da nan sai ya fashe da kuka. An abu ya bashi tausayi ko ya bashi mamaki, sai ya fashe da kuka. Shi yasa aka kira shi al'awwahu, mai yawan kuka. An kira Sayyidina Abubakar da laƙabi irin wannan, cewa Sayyidina Abubakar ana kiransa kuma as-Siddiq, al-Atiq ko al-Awwah, al-Awwah, kuma ga Abubakar. Sunansa kuma Abdullahi, mahaifinsa Abu Quhafa, mahaifiyarsa Ummul Khair Salma bintu Sakhar. Sai Abubakar ya taso tsakanin haihuwarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 2 ne kacal. Da haka shi yasa shi ma shekara 63 ya rasu a ranar 22 ga watan Rabiul Akhir, shekara ta 13 bayan hijira. Ya Allah ya karɓi ransa yana ɗan shekara 63, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya 63. Sayyidina Abubakar ya taso mai kyauta, mai alheri, mai son jama'a. Suna haɗuwa da manzon Allah yana ce masa Allah ya aiko ni, sai ya ce na yadda. Wannan shine siffa ta farko da ya fara nuna a duniya tasa. Manzo Allah ya ce baka nemi hujja ba? Ya ce yaya na zauna da kai baka taɓa yin ƙarya ba, baka taɓa cin amana ba, baka taɓa cin zaluncin wani ba, ya za ka ƙi wa mutane ƙarya ka je ka yi wa Allah ƙarya? Ai sai mutum yana wa mutane ƙarya ne ake tuhuma zai iya wa Allah. Saboda haka ya ce shi yasa na gasgata ka. Shi yasa Ibnu Kasir ya ce ana cewa wai wa ya fara karɓar musulunci a duniya? Wata ruwaya ta ce Nana Khadija, wata ruwaya ta ce Ali bin Abi Talib, wata ruwaya ta ce Zaid bin Haritha, wata ruwaya ta ce wato Abubakar Siddiq, wata ruwaya ta ce Bilal bin Rabah, wata ruwaya ta ce Usama bin Zaid, wata ruwaya ta ce Umma Ayman Albarakatul Habashiyya. Kai wata mata ta yi wannan wanda Nana Khadija ta kai manzon Allah gurinsa, wanda yake cewa ina ma ina matashi in taimake ka, Waraqatu bin Nawfal ko, lokacin da mutanenka za su fidda kai. Da haka siffa ta farko da Abubakar ya shahara da ita shine karɓar gaskiya in ta fito ba tare da tintintini ba. Siffa ta biyu da Abubakar ya shine mai wa'azi. Shine mutumin da ya fara fita yayi wa'azi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wa'azinsa ne Usman ya musulunta. A wa'azinsa ne Sa'd bin Abi Waqqas ya musulunta. A wa'azinsa ne Az-Zubair bin Awwam ya musulunta. A wa'azinsa ne Abu Ubaidah bin Jarrah ya musulunta. Mutum shida cikin waɗanda suke al'asharatul mubashsharuna bil janna sun karɓi musulunci ne a hannun Sayyidina Abubakar. Da haka siffa ta biyu shine wa'azi. Abu na uku shine kuɗi. Fito da kuɗi a musulunci. Sayyidina Abubakar ya shahara wajen fito da kuɗi a addinin musulunci. Shi yasa da Allah ya tashi yaban mai kuɗin farko a duniya da Allah ya wasu tamfi shine Sayyidina Abubakar. Yace allazi yu'ti malahu yatazakka.
ويتجنبها الأتقى.
Allazi yu'ti malahu yatazakka.
الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Dukkan bayin da ake musu azaba, ake ƙona su, ake wulaƙanta su don sun musulunta, Abubakar ne ya siye su ya yanta su. Akwai Zinnira, baiwa ce ana mata azaba sai da aka yi mata mushiyin kwalli da ɗan budan wuta aka kashe mata ido, sai na Abubakar ya siye ta ya yanta ta. Akwai Bilal bin Rabah, bawa ne na Umayyah bin abin nan, yana masa azaba, sai na Abubakar ya je ya siyo shi ya yanta shi, ya ce ka je ka zama ɗa, ka je ka bauta wa Allah da kake so. Duk wasu bayi da ake musu azaba sai annabi ya ce je ka siya, ka yanta shi ya koma na Allah. Don haka siffa ta uku shine bayar da kuɗi wajen yada addinin musulunci. Sai na Abubakar ya fice a wannan. Siffa ta huɗu, lokacin da annabi ya je Isra'i. Isra'i wata jaraba ce da ba taɓa ganin irin ta ba a duniya. Shine tafiya aka yi cikin dare, tafiyar biliyoyin kilomitoci da ba wanda ya san su sai Allah. Jibril ya zo ya tashi manzo Allah, ya tsaga kirjinsa, ya kawo ruwan Zamzam, ya wanke zuciyarsa, ya manne, ya ce za mu tafi sama ne. Aka zo da buraka. Buraka wani irin wato abu ne ba shi da girma da yawa, domin ta ɗan fi jaki ba ta kai alfadari ba. Saboda haka sai annabi ya zo zai hau, sai ta yi girgiza, sai ce ke Annabawa da yawa sun hau kanki, amma ba wanda ya taɓa hawa kanki kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki nutsu. Ita kuma buraka in ka hau kanta, inda idanta ya gano to a nan kafarta take sauka. Da ka shu ta sauka, shu ta sauka. Don haka daga Sham, daga masallaci mai alfarma zuwa Masjidil Aqsa a ɗan ƙanƙanin lokaci ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan aka ce aikin ki ya ƙare buraka, saboda sama za a yi. Shi kuma Jibril yana da fuka-fuki guda 600. Saboda haka shi kifta ido da bismillah ne. Saboda haka ya kama hannun manzo Allah ya ce mai sama. Tafiyar kilomita, tafiyar shekara 500 ce kuma tafiyar haske zuwa saman ɗaya. Rubinta ma 500 ne tafiyar haske. Shi yasa ɗan adam ba bai taɓa tunanin zai shi gurin ba, saboda kafin ka je shekarunka sun ƙare ka mutu. Kuma har yanzu baka yi abu mai gudun da zai yi gudun haske ba. To sai haka ba ma wanda ya taɓa tunanin za shi. Annabi ba wanda ya san an tafiyar nan, saboda a ɗakin Ummu Hani aka yi shi. Aka dawo cikin dare da safe kawai annabi ya fito ya ce daga na je duniyan nan gaba ɗaya. A'a, duniya ka zagaye kaza, na je akasa, daga akasa na tafi sama. Sama ɗaya, saman biyu, saman uku, sama huɗu, sama biyar, saman shida, saman bakwai. Na ma je Sidratul Muntaha, kai mun yi magana da Allah, na ma karɓo muku sako. Malam, wannan in ba imani gare ka kafaffe ba sai ka ji abin da nauyi. Abubakar ya ce na yadda fiye ma da haka, tunda ka ce Allah ne ya fiye ma da haka Allah zai yi. Abubakar ya ce na yadda. Lokacin da za a yi hijira, kowa ya tattara kayansa. Annabi ya ce ku tafi Madina. Bayan an tafi ƙasar Habasha ta ɗaya da ta biyu, Abubakar ya haɗa kayansa zai tafi, sai annabi ce ɗan jira, ka ɗan jira. Ashe annabi sallallahu alaihi wasallam yana jira Allah ya bashi umarni su tafi da Abubakar. Da Allah ya ba annabi umarni, Nana Aisha ta ce, Khadija Aisha ta ce muna gida sai muka ji an kwankwasa ƙofa da rana, sai ga manzon Allah ya shigo. Ya ce Allah ya umarce ni na hijira kuma tare za mu tafi. Sai na Abubakar ya ce ya ji daɗi a ransa, ya ce to na tanada mana abin hawa guda biyu, kuma na mana plan na mutum huɗu da za su taimaka mana a lokacin tafiya. Na farko ga ɗana Abdullahi dan Abubakar, shi zai dinga kawo mana abinci in mun samu mafaka. Na biyu ga ‘yata Asma'u binta Abubakar, ita za ta dinga dafa mana abinci. Na uku ga bawa na Amir bin Fuhaira, shi zai dinga zuwa yana kawo mana abincin. Na huɗu ga Abdullahi bin Uraiqitul Laisi ko Addaili, shine dalilinmu da zai nuna mana hanya. Shikenan aka suka tafi suka hau kogo. Na yi ƙoƙari in hau tudu in je kogon nan na kasa. So da an ce min sai na yi awa 8 ina hawa sama sannan zan je bakin kogon. Na ce a daga nan ya isa. Saboda na so in je bakin kogon in karanta tarihin abin da ya faru a cikin kogon, amma saboda nisa da wahalar da ake sha kafin a hau yasa na haƙura. Amma in ka je bakin kogon nan ka leƙa ciki ka ga duhun gurin, ba fa a Jabal Nur ba, Garu Saur, Garu Saur daban, Garu Hira daban. Garu Hira shine inda manzon Allah yake zaune aka yi masa wahayi. Garu Saur kuma inda suka fake lokacin da ake neman su. To nan sai da annabi ya awa 72 a cikin ramin, ba katifa, ba fulo, babu iska, ba taga, ba shiga ba fita. Suna cikin wannan kogo da shi da sai na Abubakar Siddiq. Saboda musulunci, Allah yana da iko ya kawo buraka, ko ya kawo Jibrilu, ko ya saukar da mala'iku su zo su ɗauke shi fil an kai shi Madina. Amma saboda Allah ya koya masu da'awa juriya da haƙuri da fuskantar matsala da juriya, sai ya ce tafi da kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam je zauna a nan, kuma ana neman su ruwa a jallo, raƙumi 100 ga kan Abubakar, raƙumi 100 ga wanda ya nemo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu neman nan sai da suka zo har bakin kogon, har ƙofar da za su iya leƙawa su ga su a zaune. Abubakar Siddiqu ya ce ya Rasulallah, da ɗayansu zai ce bari in kalli ƙafata, to zai ga ƙofar da muka shiga, zai gan mu a ciki. Manzo Allah yana nutse ya ce me damuwarka da mutum biyun da ba su da kowa na uku sai Allah? To shine cikon sunan Sayyidina Abubakar na ƙarshe, as-sahib. Illa tansuruhu ala ramma.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Ruwayoyi sun zo da yawa akan wajen shiga kogon nan.
Na'am.
Da aka zo sai na Abubakar Siddiq ya ce, dakata ya Rasulullah in fara shiga, ko akwai wani abu mai hatsari in tunkare shi. Da ya shiga duk wani rami da ke gurin sai da ya tattoshe shi, ko akwai maciji, ko akwai kunama, ko akwai wani abu kabo da kai taɓa manzon Allah. Duk ya tattoshe ishare, sannan ya ce ya Rasulullah shigo. Idan manzo Allah ya kwanta shi sai tashi tsaye a bakin kogon yana jira, yana kallon manzo Allah yana bacci, shi kuma yana gadin sa. Bayan an gama neman su, ba kisa zan ba tana da tsawo, bayan an gama neman su sun fita suna tafiya, sai na Abubakar ya dawo ta baya, sai ya dawo ta gaba, sai ya dawo ta hagu, sai ya dawo ta dama. Sai manzo Allah ya ce, ya kake zagaya ni? Sai ce ya Rasulullah, in an kashe ni dan Abi Quhafa aka kashe, kai kun an taba ka, an taba al'umma ne baki ɗaya. Shi yasa idan ina gaban ka sai in tunanin in rigima ta zo ta baya fa, sai in koma baya, sai in tunanin ta zo ta gaba fa, sai in koma gaba, sai in tunanin ta zo ta hagu fa, sai in koma hagu, sai in tunanin ta zo ta dama. Da zan iya kasuwa huɗu, zan baka gadi ta dama da hagu da dama. Haka suka yi tafiya kilomita 400 ta ɓarauniyar hanya suka kai Madina. Da suka kai Madina sai aka zo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a gidan Abu Ayyub al-Ansari, Zaid bin Khalid ko Khalid bin Zaid, suka sauka a gidansa. Akwai wasu yara Sahal da Suhail suna da fili, sai aka ce za a gina gidan manzon Allah da masallaci. Aka taya suka siyar da kuɗin gidan, suka sai da filin a matsayin dinare 10. Sai na Abubakar ya karkace ya ɗauko kuɗin ya biya. Duk wanda ya je masallacin Annabi ya yi sallah, Abubakar sai ya samu lada. Duk wanda ya shiga Madina ya je ya sallah ya samu lada 1000, sai a rubuta sai na Abubakar wannan ladan shi ma sau 1000, saboda kuɗinsa ne fara asasa wannan masallacin na Madina. Abubakar Siddiq duk yaƙuƙuwan da manzo Allah ya je ba wanda bai je ba. Duka yaƙuƙuwan da annabi ya je guda 26 sai na Abubakar ya je. Waɗanda aka gwabza yaƙi guda 9 duk da shi aka yi. Da aka a fagen daga jarumi ne, dan duk wanda zai tsaya kusa da kwamandan yaƙi an san nan ake hari, nan ake aman wuta, nan kibiyoyi suke sauka. Sai na Abubakar ko ina manzo Allah ya sa kafa yana nan kusa da shi. Shi sa ya ce ya manzo Allah zai fita ka zauna a gida, kai da ba kowa ba, annabi ma ya fita balle kai. Annabi ya fita kai ka zauna. Zaka duk ma'arik din manzo Allah ya je. Kun ga tanan shi jarumi ne. Sannan wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya haɗa aikin alheri biyu a rana guda, Allah zai ba shi lada. Sannan alkiyama in an zo an bo aljanna tana da ƙofofi aljanna guda ainihin wato 8. Wani za a kira shi ta ƙofar can, wani ta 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 can. Sai Abubakar ya ce, oh, yanzu ya Rasulallah akwai ko wanda shi duka yayi aikin ƙofofin 8? Sai ce kai ne ma.
Allah.
Ina masu ciyar da dukiyarsu suna da tauhidi suna da sunna? Abubakar ya ce gani. Ina masu taimakon marayu da iyayen marayu da zawarawa da talakawa? Abubakar ya ce gani. Ina wanda zai ji dan uwansa bai da lafiya ya je ya duba shi ko a yi jana'iza a yi da shi? Abubakar ya ce gani. Ina masu azumi ga ƙofar ku? Ya ce gani. Ina masu kwana sallah ga ƙofar ku? Abubakar ya ce gani. Duk wani aikin alheri na ƙofofin nan 8 manzo Allah ya ce kai ne Abubakar. Ka ji fa Abubakar Siddiq. Abubakar ya zama sirikin manzon Allah. Haɗa surukuta da manzon Allah ba ƙaramin daraja ba ne. Manzon Allah ya ga yarsa ya ce yana so ya aura masa ita, Nana Aisha.
Kai, wacce ta fito daga gidan Abubakar ta faɗa gidan manzo Allah, kake ɗaukanta? Abubakar tarbiyyanci mata kuma Annabi ya aure ta. Gidan Abubakar gidan ilimi ne, gidan tarbiyya ne, gidan kuɗi ne. Gidan manzo Allah gidan ilimi ne, gidan tarbiyya ne, gidan kuɗi ne, gidan annabta ne, gidan nubuwa ne, gidan risala ne, gidan hulla ne, gidan kaza ne. Shi yasa aka tambayi Sheikhul Islam, wai da Nana Aisha da Nana Fatima wacce tafi? Sai ya ce babanta za a duba ko mijinta? Idan za a duba miji, miji za a duba, to Nana Aisha ta fi Nana Fatima nesa ba kusa ba. Idan kuma uba za a duba, Nana Fatima ta fi Nana Aisha nesa ba kusa ba. To amma ai mijin Aishan shine kuma baban Fatima. Ko? Waye mijin Fatima? Ali bin Abi Talib. Waye baban Aisha? Abubakar Siddiq. To ko bayan mijin Aisha manzon Allah, ba kuma wanda ya kai baban Aisha Abubakar. Na? Bayan Fatima babanta da ya fi kowa, ita ko mijinta shine mai kujera ta uku a duk duniya a musulunci, shine Ali bin Abi Talib, bayan annabawa da manzanni. Saboda kaga ashe ta zo gidan daraja. Sai na Abubakar yayi surukuta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar shi yasa yake zuwa gidansa kai tsaye ya shiga saboda gidan surukinsa ne. Sai na Abubakar Siddiq duk shawarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai sai ya kira shi ai shawara, don Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, ya ce wa shawurhum fil amr. Da haka duk abin da zai sai ai shawara da shi. To inda abin yake, sai ranar da manzo Allah zai wafati. Kafin ya wafati, da ya zama baya fitowa sallah saboda jiki yayi nauyi, sai ya ce ku amwarci Abubakar ya zama limamin ku, ya ba ku sallah. Na Aisha ta ce in an ce ya sallah a gurin da ka tsaya zai fashe da kuka. Annabi ya ce duk da haka ya je ya ba da sallah, ya je ya ba da sallah. Wata rana sai rigima ta barke a wata unguwa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi sulhu. Sai lokacin sallah ya Bilal ikira sallah, sai ya ce masa na Abubakar a lokacin sallah ko za ka yi sallah? Sai Abubakar ya ce in ka ga dama. Sai na ya ce to yi. Ya shiga gaba ya yi kabbara ya fara karatu, sai manzon Allah ya dawo. Da manzon Allah ya dawo sai ya keto sahu ya zo gaba, sai ya shiga sahu shi ma ya tsaya a baya. Sai na Abubakar yana bin Abubakar sallah. Sai sahabbai suka dinga tafi suna sanar da Abubakar liman fa ya dawo. Abubakar baya waiwaye, da ya ji tafi yayi yawa sai waiwayo, sai ya ga manzo Allah, sai ya da ba, sai Annabi ya riƙe shi. Yana dawowa Annabi yana tura shi gaba, yana dawowa ba Annabi yana tura shi, sai daga hannu yana sallah ya ce alhamdulillah. Sai ya dawo da bayan, sai manzo Allah ya shiga aka karasa sallar. Da aka gama sallah sai ya ce Abubakar, ya zan ce maka ka tsaya kuma ka dawo da baya? Ya Rasulullah, ya mun nauyi, ya mun nauyi, kana bayan na gaba. Ya mun nauyi ya Rasulullah. Amma na gode wa Allah da ka yadda in shiga gaba ka bi ni sallah. Yace sahabbai, ku kuma me yasa in abu ya taso a sallah kuke tafi? Tafi na mata ne. In abu ya taso Allah ku dinga cewa subhanallah, ku dinga subhanallah. Aka ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin baya iya tafiya, yana cewa matansa goban na ɗakin wancan, goban na ɗakin wancan, goban. Suka ce mun yafe maka, tafi ɗakin ka Aisha, ka je ka jinya can. Da aka zaunar da shi yana jikin sa na Abubakar, Abubakar yana tsaye, manzo Allah yana sallah. Idan yayi sallah sai Abubakar ya bi shi, shi kuma sai ya sa sahabbai su bi shi, sai ya sa sahabbai su kuma su bi shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga labule a ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 11 bayan hijira, a sallar asuba manzo Allah ya ɗaga labulen ɗakin Nana Aisha, sai ya hango sai na Bakar yana ba da sallah, sahabbai sun kewaye shi suna bin sa sallah. Sai manzo Allah ya gode wa Allah, al'ummarsa ta haɗu a bayan Sayyidina Abubakar Siddiq. Ya gode wa Allah. Abubakar da ya ga jikin manzo Allah ya yi sauƙi, sai ya tafi gonarsa a Sunhi, Bayan kamar ƙarfe 8 zuwa 9, sai aka ce manzon Allah ya koma ga Allah. Abubakar yana can gonarsa, gari ya rikice, hankali ya tashi. Wasu na cewa a'a, manzon Allah ba zai wafati ba, yana ganawa da Allah ne kamar da Annabi Musa ya gana da shi. Sayyidina Umar ya rikice ya ce kai, duk wanda ya ce manzon Allah ya yi wafati a bakin kansa. Anas ya ce gari ya mana sai garin Madina gaba ɗaya ta yi haske lokacin shigowa annabi, amma ranar wafatinsa duk sai muka ga ta yi duhu da rana kuma. Sai ga sai na Abubakar ya shigo a nitse. Shi sa sai musifa ta zo ake gane na Allah, ake gane kuma kowa matsayinsa. Sai ya zo yana zuwa kawai bai ce kowa komai ba, sai ya wuce ɗakin manzo Allah, ya wuce ɗakin Aisha. Yana zuwa ya buɗe fuskar manzo Allah ga tana haske tana annuri. Sai ya sumbaci goshinsa ya ce ɗibta hayyan wa mayyitan, kai ko ka ji daɗinka da ranka, ka ji daɗinka da babu ranka. Sai ya fito ya ce ayyuhan nas, kun ga inda tauhidi ke aiki. Ya ce ayyuhan nas, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Bayan karanta wannan aya, sahabbai suka ce sai hankalinmu ya dawo. Sai aka ɗauka aka dinga shiga unguwanni ana ta karantawa, ana ta wani ya ce wallahi kai ka ce wannan ayar bata sauka ba sai a ranar. Bata sauka ba sai a ranar. Abbas da Fadl bin Abbas da Uthman bin Abbas da Ali bin Abi Talib da kuma Thawban Maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da Usama bin Zaid, sai suka fara shirye-shiryen yi wa manzo Allah wanka. Suka fara shirye-shiryen wanka, aka ce danginsa su yi masa wanka, ba sahabbai ba, ba matansa ba, danginsa su za su yi masa wanka. Aka kira masu haƙa, mai lahadu ya zo, mai shakku ya zo, aka ce tunda mai lahadu ya fara zuwa a fara masa lahadu. Sai aka ji Ubadatu, Sa'ad bin Ubada suna taro. Abubakar ya ce sai Abu Ubadatu bin Jarrah da Umar bin Khattab, ku zo mu je mu ji me ake tattaunawa. A nan ne aka zaɓi Sayyidina Abubakar ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mubaya'ar Abu Ubadatu bin Jarrah da Umar bin Khattab da sauran sahabban da suke gurin. Ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko. To sai kawai labari sauran waɗanda ba su daɗe a musulunci ba da suka ji an ce manzon Allah ya wafati, sai aka dinga ridda, ana fita daga musulunci, sai da ya zama duk jaziratul Arab babu inda ya rage a musulunci daga Makka sai Madina. Mutane huɗu suka fito, kowa ce shi annabi ne. Musailamatul Kazzab ya fito da kabilansa Hanafi, abin nan, ya ce shi annabi ne, ya samu magoya baya mutum 40,000. Ɗalaihatul Asadi daga kabilan Asad daga Dafan suka fito suka ayyana cewa su ma sun yi annabinsu. Al-Aswadul Ansi ya bayyana a yankin Yemen, shi ma ya ce shi annabi ne, ya tattara nasa mabiyan. Saja at-Tagalibiyya ta fito daga Banu Tagalib, ta ce ita ma annabiya ce, ta tara mabiyanta. Wani ƙauye suka ce su sun daina ba da zakka, wasu suka ce su sun daina sallah. Aka yi ta fita musulunci malam. Abubakar Siddiqu aka ce ya za ya ce duk za mu yi maganin su da izinin Allah. Aka ce to wannan bataliya ta Usamatu bin Zaid da annabi ya haɗa ta tunkari yankin Sham ta kai hari inda ake jin kafirai za su fito, ka fasa ta domin ta taimaka maka da yawan sojoji. Ya ce sam, ba abin da manzo Allah zai kulla in warware.
Su tafi su ban mu. Bataliyan nan ta kama hanya ta tafi yankin Sham. Ya kira manyan sahabbai ya nannaɗa su, ya ce kai kai nan, Khalid bin Walid kai kai nan, Amr bin As kai kai nan, wane ne kai kai nan, ya rarraba su. Ce ku je a ci gaba da aiki, Allah zai taimake mu. Mani'uz zakati, waɗanda suka daina sallah. Al-Aswad al-Ansi, inda Allah ya taimaki musulunci, sai wanda daga cikin mabiyansa ya fara gane annabin ƙarya ne. Sai suka haɗa baki da matarsa, ya ce wa matar, ke na san musulma ce, har yanzu bike da mijin nan naki? An to wallahi ban yarda ba inda zan da shi. Ya ce to zan kashe shi da daddare, kace ga wa kowa. Sai dabara ta buɗe masa ƙofa, da daddare ya shiga gidan. Yana can ya ci abinci, ya sha giya, ya hau yana ta numfashi, da yake yana da abin nan ƙato ne. Sai kawai ya hau ruwan cikinsa, ya cika masa wuƙa, sai ya wani irin ihu. Da ya ihu sai sojojinsa suka taho da gudu. Sai matar ta tare su ta ce wahayi ake masa. Ta ce kakakin wahayi ake masa. Suka ce a to ba komai, ba komai. Suka koma, ya dinga caka masa wuƙa sai da ya kashe shi. Sannan ya gilla kansa. Sai ya zo bakin kan benen da yake, sai ce ina mabiya mutumin nan, duk ku taru, ga sako daga gare shi. Aka taru gaba ɗaya. Sai ɗaga kansa ya ce wannan shine annabin naku? To gashi na kashe shi, ga kansa nan. Yana cillo kan, sai jama'a suka tarwatse. Daga nan Allah ya tarwatsa al'amarinsa. Shi kuma Ɗulaihatul Asadi da sahabbai suka yi kansa, ya ji wuta, ya ji wuta, sai ya gudu, ya ɗau matarsa ya gudu yankin Sham. Da ya je yankin Sham sai ya tuba ya musulunta, amma ya yi abin kunya, ba zai iya dawowa cikin musulmi ya rayu ya yi adawa shi annabi ba ne. Sai ya zauna a yankin Sham. Sai da ya ji labari an tura rundunar Khalid ta yaƙi a gurin, sai ya je shiga cikin rundunar aka tafi yaƙi da shi. Ya ce Allah ka sa in yi shahada don musulmi su gasgata cewa na bar waccan da'awar ta ni annabi ce, na zo na bi annabin gaskiya. Ya zo ya yi aikin hajji ma, amma ya ɓuye ce ba zai iya haɗa fuska da Sayyidina Abubakar Siddiq ba. A ƙarshe shi ma a yankin Sham Allah ya masa rasuwa, ya dawo musulunci shi. Saja'a Tagalibiyya, ita ma da wuta ta yi wuta, Malik bin Nuwaira da ke goya mata da 'yan ƙabilun suka tarwatse, ita ma sai ta dawo ta musulunta, har ta auri wani mutum, suka zauna a wani yanki a cikin ƙasar Sham, suka zauna a nan ta gama rayuwarta a ɗakin miji. Bata ƙara fitowa ba saboda ta san abin da ta za a ta nuna ta Allah kun ganta da annabi ya ce, ita da annabi ya ce. Ta yi abin kunya, ita ma ta shiga ɗaki ta rayuwarta a ƙarƙashin aure har ta rasu. Musailamatul Kazzab kuma da aka je aka dinga wuta, aka dinga wuta, aka dinga wuta, bayan ya kashe sahabbai da yawa, a lokacin ne hafizan Alƙur'ani suka ce to yau za mu nuna ranar Alƙur'ani. Mutumin nan da ya ce annabi ba gaskiya ba ne, in yayi nasara mun shiga uku. Da haka suka ɗaɗɗaura kafafuwansu suka shiga gaba, sai da aka kashe hafizan Alƙur'ani sama da 600. Dalilin da ya sa ma kenan aka yi maza maza aka yi kwamitin i'adatu rubutun Alƙur'ani. To sai ya shiga wata gona ikulle, aka yi a shiga gonan nan ta ki shigo, sai Bara'u bin Malik ya ce ni ku cilla ni, zan buɗe muku ƙofa. Suna da yawa fa, ya ce ina ruwanku da yawansu, ku cilla ni. Sai aka yi taga taga, kama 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 kama, aka cilla Bara'u bin Malik cikin garin. Sai doshi inda ƙofa take, ana ta kokawa, ana harbinsa, ana saransa, ana sukansa, sai da ya je buɗe ƙofa. Sahabbai suka yi ciki. To akwai Wahashi. Wahashi bawan da Jubair bin Mut'im ya turo shi ya kashe Hamza, saboda ya kashe masa shi kuma abin nan Adi bin Mut'im ya turo shi ya kashe shi, zai biya shi. Ita kuma Hindu tace za ta ƙara masa da gwalagwalan wuyanta saboda an kashe mata ammi da wa da kuma uba. To shi kuma sai ya zama shi ma duk inda ya shiga cikin musulmi bayan ya musulunta sai a dinga cewa ga wanda ya kashe Hamza, ga wanda ya kashe Hamza. To sai yake fata Allah ya kawo wata rana da zai kankare wannan abin da yi. To ya fita cikin wannan bataliya, shi ana ta neman abokan gaba, shi mutum ɗaya yake nema, shine yana son ya kashe Musailamatul Kazzab. Allah ko ya bashi sa'a da wannan mashin da ya kashe Hamza, yayi kan Musailamatul Kazzab, ya caka masa shi a ƙirji, ya barka shi sai da ya sauka ƙasa. Sai ya ce an kashe Musailamatul Kazzab. Ai daga jin haka sai jama'a suka tarwatse. Sai ya ce hazihi bitilka, wannan kankara ne ga wancan. To wannan abu da Sayyidina Abubakar Siddiqu yayi bayan Allah Shi yasa duk mai ƙin sahabban Annabi yayi asara. Duk maƙiyin sahabban Annabi ya taɓe. Duk maƙiyin sahabban Annabi la'ananne ne, tsinanne ne, asararre ne, tozartacce ne. Man sabba ashabi fa alaihi la'anatullah wal mala'ikat wan nasu ajma'in. La tasubbu ashabi, law anfaqa ahadukum mithla jabal Uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Ba zai kai wato kwano ko da a ce tafin hannun sahabi ya fi ka ciyar da dutsen Uhud na gwal, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka kina aqidar mu ta Ahlus sunna, san sahabbai, girmama sahabbai, koyi da sahabbai, mutunta sahabbai, darajta sahabbai. In ba kuskure ne ya bayyana na wani sahabi, dan ba za mu ko a kuskure ba, shine aqidan mu. Amma sahabbai bayan annabawa da manzanni da mursalai, duk duniya babu waɗanda suka kai darajar sahabbai. So da haka ku mutunta sahabbai, ku darajta su, ku koyi da su. Idan suka yi ijma'i, to ijma'in su dole a bi shi. In suka yi saɓani biyu, to ba a ƙirƙirar na uku a cikin biyun, a nan gaskiya take. In suka ɗan ɗaya faɗi magana, ragowar suka yi shiru, wannan magana ta zama karɓaɓɓiya. In ɗaya magana, ɗaya wasu suka shiru ko suka goyi baya, wannan magana ta zama karɓaɓɓiya. Wannan shine aqida Ahlus sunna akan sahabbai. Saboda haka zagin da kuke ji malam ya ce ana wa malamai, ai zagin shi da aka kasa shi. Akwai masu zagin Allah, kuna jin waƙoƙin da suke suna zagin Allah. Ni kaina na kama wasu a Hizba, na kai su kotu, kotu ta yanke musu hukuncin kisa. Har yanzu suna nan suna jira a kurkuku a yanke musu hukuncin kisa, ranar ce bata zo ba. Masu zagin Annabi, kun ga a Kano an kama mai faɗan maganganu na ɓatanci ga Annabi, aka kai shi kotu, aka yanke masa hukuncin kisa, shi ma yana nan yana jira hukuncin kisa. Sannan akwai masu zagin sahabbai, wannan ku an sha ba su kashi. Masu zagin sahabbai, kun ga abubuwan da suka ta haɗuwa da shi na hatsari a rayuwarsu. Sannan masu zagin malamai, kun ga irin nan an gaya mana misali, wani yana zagin malamai ya mutu a banɗaki cikin shadda. Masu zagin shugabanni, shugabannin al'umma, Musulunci bai daka zagi shugaba ba, sai dai ka je kai masa nasiha, saboda yadda kake jin zaka iya zagin sa, shi kuma yana da mulkin da zai iya taka ka. Wani ya shiga wajen Mu'awiya ya ce, na zo in maka wa'azi. Ya ce, to dakata, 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 ina da sharaɗi. Duk laifin da nake bai kai na Fir'auna ba, duk iya wa'azinka baka kai Annabi Musa ba. To kaga da Allah ya aika Annabi Musa ya Fir'auna wa'azi, ya fa qula lahu qawlan layyina.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Da haka in kai mun ganganci irin naku na malamai, ni kuma zan maka ganganci irin namu na sarakuna. Karamakallah. Kai mun ganganci irin naku na malamai, in maka ganganci irin namu na sarakuna. Sai malam ce, to wato ainihin Allah ya taimake ka, ya ƙara maka daraja, ya ƙara ma lafiya, ya sa abin da aka yi daidai karɓaɓɓe ne, inda aka yi kuskure Allah ya gyara. Sai ce, ai na gama wa'azi. Ya ce, to kai kuma Allah ya mai da kai gida lafiya, sana zagaya na akwai wani sako, sai a tafi da shi a wa iyali cefa ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.